Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'adu, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya azumi? Da fatar abubuwa suna tafiya daidai kuma ana ƙoƙarin ribatar wannan watan. Idan ma baka ribaci wannan watan ba, baka yi latti ba, har yanzu wata bai daɗe da farawa ba. Don haka abubuwan da ya kamata na karatun Ƙur'ani, ya kamata zuwa yanzu ka yi nisa da karatun Ƙur'ani. In ma baka yi ba, ka fara. Ya kamata zuwa yanzu a ce akwai wata sadaka da ka bari ka yi. In ma baka yi ba, lokaci bai yi latti ba. Ya kamata a ce zuwa yanzu bakinka ya saba da ambaton Allah cikin wannan watan mai albarka. In ma baka yi, baka yi latti ba. Ya kamata a ce ka saba sada zumunta. Ga wajaje na ana ta tafsirin Alƙur'ani mai girma. Watan Ramadana wata ne na Alƙur'ani. Ya kamata a ce kai ma ka je ka saurara, kai ma ka je ka zauna an yi da kai. Wannan shi kaɗai addamar da ake samu mu ji fassarar Alƙur'ani daga malamai daban-daban, mu ji wannan Ƙur'anin da ya zo mun da Larabci me ya ƙunsa, me yake tafi da shi. To wannan shi abin da malamai ke ƙoƙari suna yi a wannan wata na Ramadana. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na Masoya Ahlul Baiti. Wannan shine shiri na biyu. A shiri na farko mun yi magana cewa su wane ne Ahlul Baiti, kuma mun yi magana me bambancin ahalu da alu, yaushe ake cewa ahalu, yaushe ake cewa alu, kuma kowane mun kawai da Ƙur'ani ya yi amfani da shi. A wannan shirin, kamar yadda muka faɗi a wancan shirin, za mu yi magana su Ahlul Baiti ɗin, su wane ne Ahlul Baiti. Dama a wancan shirin mun ce Ahlul Baiti su ne Banu Hashim da kuma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Katokan wannan shirin zai magana game da Banu Hashim da yadda aka yi suka zama Ahlul Baiti, da kuma wasu wa'inda ba Banu Hashim ba da ake ganin Ahlul Baiti ne. In ba ku manta ba, a wancan shirin mun ce malamai sun yi saɓanin su wane Ahlul Baiti. Akwai masu ganin cewa duk musulmi ma Ahlul Baiti ne, akwai masu ganin cewa dukkanin masu tsoron Allah Ahlul Baiti ne. Kuma mun kawo cewa ba su shiga cikin wannan fassara ta Ahlul Baiti. Domin me? Domin wa'annan Ahlul Baiti wa'anda aka haramta ma sadaka ne. Idan ka ce duk musulmi Ahlul Baiti ne, to duk musulmi ba za ka bashi zakka ba, duk musulmi ba za ka bashi sadaka ba, wanda wannan bai daidai da koyarwa ta shari'ar musulunci ba. Ahlul Baiti su ne Banu Hashim. Wasu malamai suna sawa da Banu Muttalib. Ya lamari yake ne? Mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mahaifin shi, sunan shi Abdullahi, ana cewa Muhammadu ibn Abdullah. Mahaifin shi shine Abdul Muttalib, kakan Annabi kenan. Na sama shine Hashim. To wannan Hashim shi ake cewa Banu Hashim. Don haka mahaifin kakan Annabi, mahaifin kakan Annabi daga Hashim, duk wanda ya yi imani, wannan su ake cewa Ahlul Baiti. Don haka yanzu muna da Hashim. Hashim shi ya haifi Abdul Muttalib. Abdul Muttalib shi ya haifi Abdullahi. Abdullahi shi ya haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan mutumin na sama wanda yake shine Hashim, to duk wanda ya musulunta cikin 'ya'ya ne da jikoki ne Ahlul Baiti ne har tashin kiyama. 'Ya'ya da jikoki na waɗannan mutanen. Waɗanda ba su musulunta ba, komi kusancin su ba Ahlul Baiti ba ne. Misali, cikin su akwai Abu Lahabi, akwai Abu Talib, dukkanin su jikoki ne. Kamar yadda baban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ɗaɗa ga Abdul Muttalib, su ma haka suke, amma sun riski musulunci ba su musulunta ba, don haka ba a ce musu Ahlul Baiti. Don haka yanzu dai Ahlul Baiti su ne duk waɗanda suka zo daga Hashim ɗin nan, kuma ya kasance musulmai ne, sun ga Annabi, sun karɓi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun musulunta. To da su da 'ya'yansu da jikokinsu gaba ɗaya su ake ce ma Ahlul Baiti. Wasu malamai suna sa cikin Ahlul Baiti Banul Muttalib. Su wane ne Banul Muttalib? Wannan Hashim da kuke gani yana da baba, sunan baba ne Abdul Manaf. Abdul Manaf shi yana da 'ya'ya guda huɗu. Akwai Hashim. Hashim shi ya fi su albarka, shi ya fi wanzuwa, shi ne wanda Annabi ya fito ta tsatso ne. Shi Hashim ɗin nan shi ya haifi Abdul Muttalib, Abdul Muttalib ya haifi Abdullahi, Abdullahi ya haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai yana da wani ɗa da aka ce ma Muttalib, na biyu kenan. Sai yana da wani ɗa da ake ce ma Naufal. Sannan yana da wani ɗa da ake ce ma Abdul Shams. Don haka shi wannan Abdul Manaf yana da 'ya'ya guda huɗu. Cikinsu akwai Hashim, akwai Al-Muttalib. Wasu malamai suna sa Ahlul Baiti har da jikokin Muttalib ɗin nan da jikokin Hashim. To ya aka yi ba su sa jikokin Naufal da jikokin Abdul Shams bayan duk babansu guda Abdul Manaf? Wannan saboda wani hadisi da ya tabbata cikin Sahih Bukhari cewa da aka yi yaƙin Khaibar aka gama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ba da khumusul khumus, dama ana ba da 1/5, yan keɓance khumusi 1/2 ne falidhil qurba, kamar yadda Allah ya ce ana ba makusantan Annabi. Wa ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walidhil qurba. Akwai kaso da aka keɓancewa ana ba Ahlul Baiti a duk cikin ganima in an je yaƙi ko an suka samu fai'i. Fai'i shine ganima, shine an je an yaƙi mutane aka ci nasara a kansu, spoil of war.
Ita kuma shi kuma fai'i buti, abin da aka je suka ji tsoro suka tafi aka ɗauka. To wannan gaba ɗaya ɗai za a kasa shi biyar. Kamar in 100,000 ne aka samu, to za a ɗauki 20,000. To cikin 20,000 ɗin za a koma raba su biyar, ɗaya bisa biyar ɗinsu, kamar a ce 4,000, sai a ɗauka a ba Ahlul Baiti. To da aka je yaƙin Khaibar aka samu wannan, sai Annabi ya raba shi tsakanin Banu Hashim ɗin da kuke gani, ɗiyan Hashim da ɗiyan Muttalib. Wato dukkaninsu ‘ya'ya ga shi Abdulmanaf. Tuka sauran ‘ya'ya ne guda biyu, shine Abdushams da Naufal. Sai Annabi bai ba jikokinsu ba. Waye jikan Naufal? Jubair bin al-Mut'im. Wane jikan Abdushams? Abdushams ɗin nan dukkanin Banu Umayya jikoki ne. Don haka Sayyidina Uthman radiyallahu anhu cikin jikoki ne yake. Sai Jubair bin Mut'im wanda yake jika ne ga wannan Naufal da sai ya tafi inda Uthman bin Affan wanda yake shi kuma jika ne ga Abdushams wanda yake dukkanin ɗiyan Abdulmanaf ne. Sai ya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba ganima, ya ba Banu Hashim kuma ya ba Banu Muttalib, amma mu bai ba mu ba, mu je mu kai ƙara mu ce me yasa bai ba mu ba. Sai Jubair bin Mut'im da Uthman bin Affan suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullah, an samu fai'i da Allah ya ce a ba da khumusi ga Dhul Qurba Ahlul Baiti, ka ɗauka ka ba Banu Hashim, wannan babu shakka su ƴan uwanka ne, kai ta nan ka fito, amma ka ba Banu Muttalib, amma mu baka ba mu ba, ga mu Banu Nawfal da Banu Abdushams, bayan duk kakanmu guda Abdu Manaf. Sai Annabi ya ce a'a. Sai Annabi ya ce inna ma Banu Hashim wa Banu Muttalib shay'un wahid. Su Banu Hashim da Banu Muttalib abu ɗaya ne cikin jahiliya da cikin musulunci. Haka Annabi ya gaya musu, hadisin na Bukhari. To ya aka yi suka zan abu ɗaya, wa'annan ɗiyan Abdushams da ɗiyan Naufal ba su zama ba? Abin da yasa, saboda da sau lokacin da musulunci na fari fari yana farko, sai Qurayshawa suka sa kangi na tattalin arziki cewa ba a sayi, ba a sayarwa, ba a aurarsuwa ga Banu Hashim. Saboda me? Saboda Annabi cikin Banu Hashim yake. Suka ce wannan annabin da ya zo yana cewa annabi ne, yana cewa a daina bautar gumaka, yana cewa ba daidai muke ba, to duk ɗan uwan shi ɗan gidansu ba za a ciyar da su ba, za a ba su abinci ba, ba za a sayi abincin su ba, za a sayi hajar su ba kasuwa, ba za a auri matansu ba, su ma ba za a auren musu ba. To sai Banul Muttalib sai suka shiga tare da Banu Hashim, suka ce to Banu Hashim yan uwanmu ne, don haka duk abin da ya same su ya same mu, duk abin da ya ci su ya ci mu. Amma Banu Abdushams da Banu Nawfal sai suka shiga cikin kafiran Qurayshawa. Don haka yanzu sai Annabi sassan ya sa su, sai ya sa su cikin waɗanda ake ba khumusul khumus na ganima. Wasu malamai suna ganin da haka sun shiga cikin Ahlul Baiti, tunda Ahlul Baiti qurba su ake baiwa, su aka baiwa khumusul khumus. Wasu malamai sun ce a'a, ana dai ba su khumusul khumus ne amma ba su cikin Ahlul Baiti. Me yasa duk wannan dogon bayanin? Domin ka san asalin inda Ahlul Baiti suka samu. Ahlul Baiti su ne masu alaka ta jini da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma an ce masu alaka ta jini da Annabi, ko ba Yahudi yana cewa mun haɗa da shi ta hanyar Annabi Ibrahim, tunda Annabi Ibrahim shine baban Yahudawa, shine baban Musulmai, baban Larabawa. Larabawa daga Annabi Ismail, Yahudawa daga Annabi Ishaq. Kai in ma ka ce alaka ta jini, wani ya cewa kowa ma yana da alaka ta jini da Annabi, daga Annabi Adamu aka haru. To a'a, dole an yi mata iyaka baki inda ta tsaya. Ta tsaya ga Banu Hashim, daga kaka ne Hashim. Don haka Hashim shi ya haifi Abdul Muttalib, Abdul Muttalib shi ya haifi Abdullahi, Abdullahi shi ya haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga wannan Hashim din, duk wanda ya yi imani cikin ɗiya da jikoki su aka ce ma Ahlul Baiti. Sannan wasu malamai sun ce da wancan Muttalib wanda yake da shi da Hashim babansu ɗaya, babansu Abdul Manaf, to shi ma ana ce ma 'ya'yan shi Ahlul Baiti, amma ba a ce ma 'ya'yan Abdul Shams Ahlul Baiti. Su ne Banu Umayya kenan, su Uthman bin Affan, su Sayyidina Muawiya da sauransu. Sannan ba a ce ma Banu Naufal bin Abdul Manaf, ba a ce musu Ahlul Baiti, su Jubair bin Mut'im. Ina fata an fahimci wannan bayanin kwata-kwata cewa yanzu Ahlul Baiti su ne waɗanda suka haɗa jini da Annabi. Kafin mutum ya zama Ahlul Baiti yana sharaɗi na farko sai haɗa jini da Annabi, kuma jinin kai yayi nisa, kai ya kai ga Kusayyu da Kilabu, kai ya wuce ya kai ga Annabi Isma'ila. Wanda ya haɗa jini da Annabi ga Annabi Ibrahim ba Ahlul Baiti ba ne. Wanda ya haɗa jini da Annabi ga Annabi Adamu, kamar ni da kai da kowa da musulmi da kahiri yau duniya gaba ɗaya mun haɗa jini da Annabi ta hanyar huwa, ta hanyar Annabi Adamu, amma ba Ahlul Baiti muke ba. Don haka sai an haɗa jini gare shi ga kaka ne na biyu kaɗai, shine Hashim. Hashim ɗin nan shi ya haifi Abdul Muttalib, Abdul Muttalib ya haifi Abdullahi, Abdullahi ya haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da ɗiyan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haifa, da ɗiyan da suke daraja ta biyu, watan sa'annin baban shi, baffafin shi, da kuma sa'annin kakan shi, da kuma duk wanda ya fito daga Banu Hashim shine Ahlul Baiti. Na ɗaya kenan, sharaɗi na ɗaya. Na biyu ya kasance musulmi ne, wanda ba musulmi ba cikin su ba Ahlul Baiti ba ne. Na uku Ya kasance in mun ɗaga zuwa ga Abdul Manaf, ya kasance akwai mutunci da aka yi, wato shine Banu Al-Muttalib. Tayyib. To kamar yadda muka faɗi cewa Ahlul Baiti dole sai musulmi, an haɗa wannan sai haɗa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma Ahlul Baiti ne. Kamar da shiri na gaba za mu keɓance shi musamman domin mu yi magana game da yadda matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kasance cikin Ahlul Baiti. Abin da ya kamata mu sani yanzu, shi Hashim ɗin nan muka cewa Banu Hashim, to zan sauwaƙe ma Hashim yana da ɗiya da yawa amma duk sun rasu, guda ɗaya ya rage shine Abdul Muttalib. Haka in ka ga dama kana iya cewa ma jikokin Abdul Muttalib, tunda mun ce jikokin Hashim. To Hashim ɗin nan ɗa ɗaya kawai ya rayu a ɗiyan shi, shine Abdul Muttalib. Abdul Muttalib shi kuma sai ya haifi 'ya'ya 10, cikinsu huɗu kawai suka riski musulunci, duk sun rasu kafin zuwan musulunci. A da ana yawan rasuwa saboda ci gaba na lafiya bai kai ba. Ko nan a ƙasashen Hausa, a Najeriya, a ƙasashen da ba su ci gaba ba can baya, sai a ce gaida ta kashe wani, laila ta kashe wani, kaza ya kashe wani. Duk da hituwar vaccine ɗin nan da ake, alhamdulillahi yanzu an rage mutuwar yara ƙanana saboda gwargwado an samu ci gaba na fahimtar likitanci. Dama wasu rashin lafiyoyi rashin sanin dalili ne, kamar yanzu har yanzu ƙasashen da ba a ci gaba ba da yawa ana rasuwa saboda haihuwa kafin a kai asibiti babu hanya mai kyawu, babu kaza. To ala kulli halin dai cikin ɗiyan Hashim guda ɗaya ya rage shine Abdul Muttalib. Shi kuma Abdul Muttalib ya haifi 'ya'ya 10, dukkaninsu sun rasu kafin zuwan musulunci sai 'ya'ya huɗu kaɗai. 'Ya'yan nan huɗu su ne Hamza, Allah ya ƙara mishi yadda, da Al-Abbas bin Abdul Muttalib, Allah ya ƙara mishi yadda, da Abu Lahabi, Allah ya ƙara mishi la'ana, da kuma Abu Talib. Waɗannan su ne guda huɗu, su ne kaɗai suka riski musulunci. Cikin guda huɗu ɗin nan biyu suka karɓi musulunci, biyu ba su karɓi musulunci ba. Hamza ya karɓi musulunci, Al-Abbas ya karɓi musulunci. Don haka yanzu Ahlul Baiti za su dawo yanzu, za su dawo cikin baffannin Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum biyu ne, da Hamza da Al-Abbas. Abu Lahabi bai karɓi musulunci ba, shine muke ta karanta tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, kullu ana ta la'anta ta cikin Qur'ani. To wannan Abu Lahabi don da shi bai karɓi musulunci ba, yanzu Abu Lahabi bai cikin Ahlul Baiti. Da Abu Talib, mahaifin Ali bin Abi Talib, shi ma kauli mafi inganci bai karɓi musulunci ba. Akwai hadisin Hazan da ke cikin Sahih Muslim, wa kana akhiru ma qala annahu ala millati Abdul Muttalib wa lam yaqul la ilaha illallah. Don haka shi ma bai musulunta ba. Don haka baffofin Annabi yanzu, baffannin Annabi guda huɗu ne. Yana da wanda ya riska ya gansu suka kai musulunci. Akwai Hamza ya musulunta, don haka yanzu Hamza Ahlul Baiti ne. Akwai Al-Abbas, shi ma ya musulunta, shi ma Ahlul Baiti ne. Akwai Abu Lahabi bai musulunta ba, ba Ahlul Baiti ba ne. Akwai Abu Lahabi bai musulunta ba, Ahlul Baiti ba ne. Sannan akwai Abu Talib bai musulunta ba, ba Ahlul Baiti ba ne. Tayyib, amma shi Hamza yanzu mutum biyu muke da shi. Hamza shi bai da ɗa, lam yu'aqib. A wata riwaya ya haifi ɗa, ɗan ya rasu, don haka bai da ɗa. Yanzu babu wanda ke cewa ni daga cikin iyalan Hamza nake. Don shi in za a faɗi Ahlul Baiti ba a cewa Alu Hamza. Saboda me? Saboda Hamza ya riga ya rasu, bai da ɗa. Yanzu a duniya babu wani jikan Hamza wanda ya haɗa jini da Hamza. Wa ya rage cikin bafannin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Shine Al-Abbas. Don haka in za a ce Ahlul Baiti, na farko da ake cewa Alu Abbas. Shi Al-Abbas tunda ya musulunta ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da shi da duk wanda a gidanai yanda ya musulunta har ƙarshen duniya Ahlul Baiti ne. Na biyu ɗinsu sai a je gidan Abu Talib. Abu Talib shi kuma Abu Talib gidanai akwai Ali bin Abi Talib. Don haka jikokin Ali bin Abi Talib sai a ce Ali Ali. Akwai Ja'far sai a ce Alu Ja'far. Akwai Aqil sai a ce Alu Aqil. Duk suna cikin waɗanda ake ce ma Ahlul Baiti. Sannan shi kuma Abu Lahabi akwai shi ma ɗiya ne da suka musulunta, kamar Utba ya musulunta. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah na ganin Utba yana cikin Ahlul Baiti tunda ya musulunta Amul Fatihi. Don haka yana cikin Ahlul Baiti. Ala kulli halin yanzu su ne waɗannan da alaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce maka wani Ahlul Baiti, suka an ce Alu Abbas, Alu Ali, Alu Ja'far, Alu Aqil, sannan a ce Banul Muttalib. To waɗannan su ake ce ma Alul Harith. Waɗannan su ake ce ma Ahlul Baiti. Saboda me? Na yi muku yadda aka samu Ahlul Baiti su ne Banu Hashim. Ba Hashim bai baɗa ko ɗaya ba sai wa? Sai Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ya haifi 'ya'ya 10, dukkaninsu huɗu kawai suka riske musulunci. Cikin hudun da suka riske musulunci akwai Hamza, akwai Al-Abbas bin Abdul Muttalib, akwai Abu Talib, akwai Abu Lahabi. Biyu sun musulunta, su ne Hamza da Al-Abbas. Biyu ba su musulunta ba, su ne Abu Lahabi mai tabbata da Abi Lahabin da kuma Abu Talib. Don haka Hamza shi kuma gaba ɗaya Bai ba ɗa ko ɗaya ba. Don haka cikin bafannin Annabi guda ne kawai, Al-Abbas, za a ce Alu Abbas. Hamza yana cikin Ahlul Baiti amma ba a cewa Alu Hamza saboda bai baɗa ba. Don haka sai a ce Alu Abbas. Shi Abbas da ɗiyan shi Al-Fadlu da Abdullahi bin Abbas duk gaba ɗaya da sauran 'ya'yan shi gaba ɗaya Ahlul Baiti ne, har jikoki. Sannan shi kuma gidan Abu Talib da ɗiyan Ali bin Abi Talib da gidan da ɗiyan Jafar da ɗiyan Aqil da duk ɗiyan shi na maza waɗanda suka musulunta, na maza waɗanda suka musulunta. Yanzu sai wanda ya haɗa alaƙa da Annabi ta jini ta gefen maza, ta gefen mata ban da shi. Dama gado irin wannan kamar gadon sarauta ne, maza kaɗai suke yi, ba a sa mata ciki in ba 'ya'yan Fadima ba. Amma wanda suka hada da wasu to ba a saka su. Don haka dai a wannan shirin na yi muku bayanin su wane ne Banu Hashim. Banu Hashim cikin sunan suka musulunta su ne Alu Abbas, akwai Hamza shi shi kaɗai ne, akwai Alu Abbas, sannan kuma akwai 'ya'yan gidan Ali bin Abi Talib, sannan akwai akan kauli mafi inganci kamar da Ibn Taymiyyah ya ce 'ya'yan Abu Lahabi kamar Utuba da yake ya musulunta a lokacin fatahu Makka. In ka haɗa wa'annan da matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ake ce ma Ahlul Baiti. A shiri na gaba za mu yi magana game da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ya aka yi suka zama Ahlul Baiti. Allah ya karɓi azumin mu, Allah ya karɓi ibadan mu, Allah ya ƙara mana son Ahlul Baiti, ya haɗa mu da su aljanna. Sai mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.